Mai littafin yake babin jami'un, wato wani babu wanda yake gamamme. Galibin fuka ha'u sukan yi babu irin wannan, waɗansu kamar in sun gama wani babban babu kafin su shiga wani babu. Yanzu kamar nan ya zo yana magana akan sallah ko babin limanci ko babin sutura ya kare, kafin ya shiga wani babu sai kuma ya ga waɗansu matsaloli da yawa na sallah. In yi sai zai ce musu babuka abin da ya tsawo, kuma kila ma wata matsalar hadisin ta ɗaya, to sai ce babin jami'in, sai ya koro ababe da dama sai ya zo a ƙarƙashin wannan babin jami'in. Waɗansu kuma sukan yi ne a ƙarshen littafin su bayan sun gama komai. Kun san fiqh kashi biyu, akwai fiqhul ibadat da fiqhul mu'amalat. Fiqhul ibadat abin da ya shafi tsarki, ya shafi sallah, ya shafi zakka, ya shafi azumi, aikin hajji da sauransu. Fiqhul mu'amalat abin da ya shafi kasuwanci, ya shafi aure, ya shafi mu'amala ta cinikayya, kwangila, riba, rashin riba, menene, inshora da wani. In duk sun gama waɗannan, sai su ga waɗanne irin ɗaiɗaikun matsaloli ne ko suka shafi ɗabi'u ko jarumta ko kyauta ko haƙuri ko menene, waɗansu ƙananan matsaloli, sai su yi babu, sai su yi babin jami'in ko kitabun jami'in, duk sai su harhaɗa su a ƙarƙashin abin na ɗaya. Waɗansu sun je ƙarshen littafi suke, waɗansu kuma a tsakiya suke, in sun gama wani babban babi kafin su shiga wani. Kaga wannan shi ya yi mana shi a tsakiya bai je babban babi, amma kuma duba Bulugul Maram, a ƙarshe ya kai Ibn Hajar al-Asqalani bayan ya gama abubuwa sai ya jami'in a can wurin. Haka ma malam ma cikin motsa shi ma da irin wannan babi. Ina fatan kun fahimta. Waɗansu kuma suka yi jami'an ɗin ya zanto a ƙayyadan dai, kamar su ce jami'an fin salati, wato sai su tattaro waɗansu masa'i na sallah da ba za su shiga cikin ƙananan babuka a can ba, sai su haɗa su a nan. Waɗansu kuma suka yi jami'an cikin dan komai da komai su. Kowane dai malam fiqhu akwai istilahin sa, akwai salon da yabo wajen wallafa. An gane? Karkashin wannan babu malam ya ambaci hadisai. To babukan da ke ciki kamar babu tahiyatul masjid da za mu gani da in muna bin wannan littafin da ke hannuna na wato Abdullah bin Abdurrahman ibn Salih al-Bassam da yin sharhi, da babu nayi anil kalam fi salati, duk wannan babukan ba shi al-Maqdisi ne ya sa su ba, Abdul Ghani al-Maqdisi ba shi ya sa su ba, a'a, shi Bassam mai sharhi shi ne ya sanya sunan waɗannan babukan. Amma shi ne asalin littafin Umdatul Ahkam da yi babin jami'an kawai sai koro hadisan ba tare da ya karkata su a tsakiya ba. Shi mai sharhi ne da ya don jin daɗin karatu sai ya sarrafa su, ya yi tasarrufi a ciki. Shi da kansa ya yi bayani. Da haka sai ce babu tahiyatul masjid, babin da yake magana dangane da nafilar da ake kira tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci. الحديث السابع بعد المئة، حديث نقل دبقي، عن أبي قتادة الحارث بن ربعي الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Qatada, shine Al-Harith ibn Rabi'i al-Ansari, Allah ya kare da gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: idza dakhala ahadukum al-masjid, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, kada ya zauna har sai ya yi sallah raka'o'i guda biyu. An gane ko? Idan ɗayan ku ya shiga masallaci, kar ya zauna har sai ya yi sallah raka'o'i guda biyu. Na farko dai al-masjid, abinda ake kira da suna masallaci, dukkan wurin da aka ware shi ya fita daga mallakar wani, ya zanto an buɗe ƙofofinsa, kuma yana da limami, ana salloli guda biyar, ko mutane na iya shiga su fita duk lokacin da suka so, dan bai zama ɓangare ne na gidan wani ba, to wannan shi ne masallaci. Amma idan na ba da shagon gidana temporary, ban fitar da shi daga cikin gidana ba, ana yin sallah, wannan dai musalla ne, dan wurin yin sallah, amma bai zama cikakken masallaci da ake buƙata ba. Haka idan na yi masallaci a cikin gidana, katon gidana, ta yadda ba ka iya shiga masallacin sai an buɗe maka gate ɗin gidana ka shiga sannan ka je, wannan bai zama cikakken masallaci da ake buƙata. Domin masallaci kafin ya zama masallaci akwai bukatan at-tasbih, abin da fuqaha suke kira at-tasbih, abin da suke kira daga at-tasbih daga sabir ne, ma'ana ifsahu subul ilayhi, buɗe ƙofa zuwa gare shi. Idan ne masallaci a cikin ɓangaren gidana, to idan ne babban gate na shiga gidana, ya kamata masallacin sai in yi masa ƙofa ta yadda ka iya shigowa masallacin ba ka da alaka da gidana, to wannan ya zama masallaci. Amma ko kowa a cikin gidana yake, da yadda an rufe gate ba za ta shiga ba, Kuma yanzu sai yasa aka rufe kana ko ba za ta fita ba. Ina ba ta fahimta. Yanzu kuma kamar nan masallaci ne cikakke, dan mutane na iya zuwa su fita, mutane na iya zama su yi itikafi, mutane na iya zuwa su nazari, mutane na iya zuwa su yi yankin na addinin musulunci. Amma yanzu idan gidan wani da shi sai ka fita gate zai iya yarda duk lokacin da gada ma ta shigo da inda su kanka ba za ka ko masallaci ne zai iya gani kaga ba zai barka ba.
Masallacin cikin kasuwa ba.
Masallacin cikin kasuwa ana yin salloli duka guda biyar, to kuma musalla ne ke. In za ku gama wanda zan ga mun rigima da wani gidan nan bar ka wata ne rigima da limamai. Haka girman ake nufi ba na yau. Yanzu ka je dajin Allah ko je nan wurin idan ka hanyar da ko je katon masallaci kamar na Madina. Ba a yin sallah sai in mutane sun yi wucewa su da ga masallaci bari mu azhar mu. In za ce masa kuma zan cikakken masallaci da ake buƙata. Kaga cikakken masallaci da ake buƙata wanda ake salloli guda biyar, kuma suhila tariqu ilayhi, suhilat turuqu ilayhi, an buɗe ƙofofi zuwa gare su kai. Mai shi ya san ya zama fi sabilillah, baya cikin mallakarsa, ya riga ya zama wakafi na musulmai. To wannan shi ne masallaci. Ina ga kuna fahimta. To irin sa ne in ka shiga hukuncin tahiyatul masjid ta kama ka. Dan manzon Allah ya ce idza dakala ahadukum al-masjid, kuma a nan bai sai ɗauke ba, masallacin nan ya iya zama na juma'a ne, ya iya na kamsu salawat ne. Al-masjid bi yahdi kowane ko na juma'a ko na kamsu salawat. Sai manzon Allah ya fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, kar ya zauna har sai ya sallar rak'o'i guda biyu. To wannan hadisi ana kallon shi ta fuskoki da yawa. Fuska ta farko, dangantakarsa da waɗansu hadisai daban da suka nuna ba a yin sallar nafila bayan asubahi har sai rana ta fito, ba a yin sallar nafila bayan la'asar har sai rana ta faɗi. An gane ko? To menene hukuncin mutum idan ya shiga masallaci bayan asubahi kafin fitowar rana ko bayan la'asar kafin faɗuwarta? To kaga annan maganganu suke na malamai. Waɗansu malaman suka kalli waɗancan hadisi na hani suka ce ba za a yi ba, waɗansu kuma suka kalli wannan hadisi na cewa in ka shiga kan ina ba da yin fahimta. A malaman da suke kallon hadisan hani suka ce ba za a yi ba, su suna ɗaukar wannan hadisin kamar ya ke fahimci ne in ka shiga a waɗansu lokuta da ba wannan lokutan da suna auqatul karaha ba. Auqatul karaha bayan asubahi kafin fitowar rana, bayan la'asar kafin faɗuwar rana, da kuma lokacin rana ta take tsakiya. Suna ganin waɗannan lokuta ba su wanda za a yi ke sallah a cikin su ko ka shiga masallaci. Amma wannan hadisi da yake in ka shiga masallaci kar ka zauna har sai ka sallah na raka'a biyu, yana nufin a lokutan da ba guda uku nan ba. Ina da kuma fahimta. Waɗansu malaman kuma su kuma suka ce a'a, hanin da aka yi na cewa ba a yin sallah a waɗannan lokuta guda uku, lokacin da rana ta take tsakiya, da bayan asubahi har zuwa rana ta fito, da bayan la'asar har zuwa rana ta faɗi, wannan ana nufin annawafil al-mutlaqa. Dan na bisilin sun kasa su gida biyu, akwai annawafil mutlaqa, akwai kuma zawafil asbab. Abinda suke nufi da annawafil mutlaqa, yanzu ɗin nan kana zaune kawai sai kai niyyar ka tashi kai nafila, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Kawai kana gida ne, kana waje ne, kana wani abin nan. Annawafil mutlaqa, nafilar da ba wani sababi da ya haifar da ita, ita ce ba a yin ta a ɗaya daga cikin lokutan nan guda uku, lokacin tashewar rana, da lokacin da aka yi asubahi a kafin fitowarta, da lokacin da aka yi la'asar kafin faduwarta. To waɗannan ba a yin annawafil al-mutlaqa a irin wannan wuri. Amma in nafila tana da sababi to za a yi ta ko da a wancan lokutan ne. Me kuke magana da sababi? Kamar misali wato ainihin a shiga masallaci din, kaga sababin yin masallaci ne shigar ka masallaci, to kaga za ka yi wannan nafilar a wannan lokacin da ita dukkan wata irin lanta. Sujudu tilawa, za ka iya sujudu tilawa ko da a lokacin karhanci ne, saboda lokacin nan sababin yin sujudu shi ne tilawa din, kuma ka zo inda ake yin sujuda in kana cikin tilawa din. Ina fata an fahimta. Kamar sallar jana'iza, idan ka zo a wannan lokacin za ka yi ta, ba za ka ce ba za a yi sallar mutlaka a wannan lokacin. Kamar mai kaza sallah, kai ba ka yi sallar asubahi ba, ba ka tashi tunawa ba sai ƙarfe 5:30 na yamma, la'asar likit rana ta kusa faɗuwa, sai ka tuna ban yi sallar asubahi ba. Manzo Allah ce ka yi ta lokacin da ka tuna ta. Kaga a lokacin nan karhanci ko bai shafe ka ba.
Don kana rama wata sallah ne da sababin yin wannan sallar yanzu shine tunawa, da baka tuna ba da babu ita. Kuna fatan kun fahimta. To wannan zancen da wannan taharirin shi ne yafi dacewa, ɗaukan cewa wato ainihin a in na tana cikin zawatul asbab, kai tsaye mutum zai yi ta, sawa'un bayan la'asar ne, sawa'un bayan asbab ne, sawa'un zai iya yin ta. Amma in ba ta cikin zawatul asbab, na tana cikin mutlaka, to ba zai yi ta ba a waɗancan lokuta. Dan haka idan ka shiga masallaci a kowane lokaci cikin lokuta, in dai ka shiga masallaci, to za ka wannan sallah ta nafila. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu da yake da alaka da wannan hadisi, maganar cewa ita wannan nafila ne ne mutum ta shin wajiba ce ko mustahabbiya ce? Waɗansu malamai suka ce wajiba ce, waɗansu suka ce mustahabbi. A gaskiya tun da manzon Allah ya umarni da ita, yake a yi, duk umarni da bakin manzon Allah da Allah ɗaukar shi a matsayin wajibi, sai in an samu karina Allah ta san tasrifuhu min wujuh ila al-istihbab. In ba a samu wata karina ba da za ta janye umarnin daga wajibi zuwa ga mustahabbanci, za a ci gaba da fahimtar wannan umarni a matsayin wajibi, duk da cewa wanda suka yi littafin za su da yawa cikin malamai, amma ba a kallon yawa ko rashin yawa in an zo maganar dalili na shari'a. An gane ku? Waɗansu kuma suna ɗauka a matsayin mustahabbi. Sannan wani abu na uku shi ne, tunda manzon Allah ce idza dakhala ahadukum al-masjida, idan ɗan ku ya shiga masallaci, fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. To sai ka shiga ba da niyyar zama ba, kamar kana daga nan ɓangaren masallaci daga kudu, wata buƙata ta kama ka kan ɓangaren masallaci daga arewa, ga wannan ƙofar idan ka shigo ba za ka iya fitan ka je, sai ka zagayo ta kan aiki ne kawai, bari ka ne bari ka fita nan, kai ka zama adili sabil yanzu kenan, wato za ka tsira ta nan kawai kawai. To wannan shigowar sai ka yi tahiyatul masjid, don dama sai baka shigo da niyyar kai zauna ba, baka shigo da niyyar zama ba. Tunda ba zama ya kawo ka ba, wucewa ne za ka yi, murur ne bil masjid, suka ce babu wannan nafilar a kanka, don manzon Allah ya ce fala yajlis. A ce kenan wannan nafila ko wannan sallah ta tahiyatul masjid an lijin ta ne ga wanda arada al-julus fil majlis. To shi aka ce fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. To ko kuma dama ba zama ka zo ba, wucewa za ka ko ka shiga masallaci an yi karatu, ka tashi ka fita kenan, suka manta ai ga littafi da can na dora shi akan wata kanta, sai ka shigo da nufin ka ɗauki littafin kawai ka fita, za a zama ka ba. Duk suka ce babu tahiyatul masjid a kanka. Waɗansu suka ce a'a, shi wannan hadisi yana magana kan abin da yake mai rinjayen faruwa ne. Abin da yake da rinjayen faruwa shine idan mutum ya shiga masallaci, galibi ya shiga ne don ya zauna. To da haka sai manzon Allah ya magana a kansa, amma ba wai dan wanda ya zo zai wuce shi ma ba zai wuce, shi ma zai. Wato ka shiga wai idan bayan asara kai ko karuwa kai, to ake kai. Malai ce ma yau kadu min hadith, abin da za a iya koya cikin hadisi na farko, mashru'iyyatu tahiyyati masjid li zakiri, far'antuwar sallar da ake kira tahiyatul masjid ga duk wanda yake ciki. Wa dhahaba ila wujubiha adh-dhahiriyya, cikin wadanda suka wajabta ta akwai kan zahiriyya, bi zahiri hadha al-hadith, dan su sun kalli zahirin hadisi. Wal jumhur dhahabu ila istihbabiha, amma wasu yawan malamai suka ce mustahabbi. Na biyu, annaha mashru'atun li zakiri al-masjid fi kulli waqt, wannan sallah an shar'anta ta ga dukkan wanda ya shiga masallaci a kowane lokaci, ko da lokacin karhanci ne, walau kana waqta nahyin, ko da lokacin da ake hannun nafila ne, saboda ne bi umumil hadith, dan shi hadisin am. Wato suka ce da shi hadisin da yake in ka shiga kai nafila, da hadisin da yake kar ka yi sallah bayan asubahi har sai rana ta fito, da bayan la'asar har sai ta faɗi, suka ce kowanne amu amu ne wajen wa khatir ko wajen asar. Kaga hadisin idza dakhala ahadukum al-masjid, in dai mutum ya shiga, duk wanda ya shiga masallaci cikin ku, ba wanda ke tsakanin wani da wani da wani, in dai mutum ya shiga masallaci to yayi. Wancan kuma yana nufin kowane ne kare yi, dan ya ce bala salata ba haka ba ne ba. Kaga kowanne amun ne wajen lakinnahu khasun min wajen asar. Wannan amun ne da yake idza dakhala dangane da duk mai shiga yayi. Wancan kuma amun fil awqat, dangane da waɗannan lokutan guda uku da aka ambata. To amma khasun ne kasancewar bai shafi lokuta duka ba. Ina fata an fahimta. Kuma ya shafi guda uku can da kaɗai, ba duka lokacin ya shafa ba. Ina fatan kun fahimta. Na uku, uku babu wudu'i da dakhil al-masjid, Mustahabi ne idan mutum zai shiga masallaci ya zanto yana da alwala, tunda an ce kare zauna har sai ya sallan nafila, mutum zai sallah ne ba alwala. A duk wannan ya nuna musulmi ana son idan zai shiga masallaci ya zanto da alwala ta tare da domin ya samu yi wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi Allah tafutahu hadhihi salatu al-ma'mur biha, dan kada wannan sallah da aka umarni da ita ta kubuce masa. Na huɗu, qayyada al-ulama al-masjid al-harama bi anna tahiyyatahu tawaf. Malamai sun kayyade cewa wannan cewa in mutum ya shiga masallaci, suka ce ana nufin banda masallacin Makka na Ka'aba, dan shi suka ce al-baytu tahiyyatuhu tawaf. To amma wannan ba hadisi ba ne. Shine Sheikh Albani ya masa raddi, ya ce ba bambanci tsakanin masallacin Makka da masallacin Madina da masallacin ko ina, in dai ga mafi falalan abin da zaka yi shine tahiyatul masjid, sallar nafila din na raka'a ala qawli bi annaha nafila. Ina fata an fahimta. Da ko masallacin Makka da abin da zaka yi nan ba za a ce ba aiki tun da ya ga tawafi ka yi tawafi shine ke yawa. A'a, in dai shiga ko lokacin da ka shiga ka yi tahiyatul masjid, ba bambanci tsakanin da sauran masallatai. Malaka lakin man lam yurid thawafa aw yashqa alayhi fala yanbaghi an yada'a as-salah. Man lam yurid thawafa aw yashqa alayhi, dukkan mutumin da bai nufin tawafi ba ko yana ganin tawafin zai ba shi wahala, fala yanbaghi an yada'a as-salah, to wannan ya shiga masallacin Ka'aba bai dace ya ƙyale wannan sallah ba, bal yusalli raka'atayn, ya wannan sallah raka'a biyu kamar yadda aka saba. Babu nahi an kalami fi salati, babin da yake nuna hannun yin zance a cikin sallah. Kamar yadda muka faɗa, waɗannan babuka duk mai sharhi ne kullu su, amma wanda yake da asalin Umdatul Ahkam ba zai ga wannan sunan babin ba. An gane ku? Tunda shi ya zuba hadisan ya ga gaba ɗayan. An Zaid bin Arqam radiyallahu anhu qala, الحديث الثامن بعد المئة. عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: كنا نتكلم في الصلاة، يكلم الرجل منا صاحبه وهو إلى جنبه في الصلاة، حتى نزلت وقوموا لله قانتين، فأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام. Wannan hadisi an karɓo shi daga Zaid ibn Arqam, Allah ya kare ta a gare shi. Yace kunna natakallamu fi salati, mun kasance da muna yin zance a cikin sallah. Mutum yana sallah yana surutu, babu komai a kansa. Yukallimu ar-rajulu minna sahibahu, dan daga cikin mu zai iya magana da abokinsa, wa huwa ila janbihi fi salah, yana gefensa kuma suna cikin sallah. Haka da muke hatta nazala, har zuwa lokacin da wannan aya ta sauka, wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya a gaban Allah qanitina, kuna masu shiru. Fa umirna bis sukut, sai ka umurce mu da yin shiru, wa nuhina an kalam, aka hana mu yin magana a cikin sallah. An bayyana ku? Wannan yana daga cikin babban abin da ake kafa hujja da shi kan faruwar annasikh wal mansukh a cikin hukunce hukuncen musulunci, a cikin Qur'ani da kuma cikin hadisi. Dan ga da suna yin zance a cikin sallah, daga baya kuma ta yi aka hana. Yanzu ya zama hani shine ne na yin zance din da ake yi da ya zama shine mansukh. Ga shi lokaci guda ya tabbatar da shi a cikin hadisi faruwar annasikh wal mansukh a cikin hukunce hukuncen addinin musulunci.
Ya batun cewa wasu malamai suna cewa wannan magana da sahabbai suke yi din sai in ya shafi na gyaran sallah.
Ba gaskiya ba ne. Cewa wai maganar da suke da ta in ta shafi ta gyaran sallah ba gaskiya ba ne. Ta gyaran sallah kan ko yanzu ya halitta. Ko yanzu. Eh? Ban ji ba. Ai ya faɗa ne kawai, amma na faɗa ba gaskiya ba ne. Eh? Na gyaran sallah wannan kan har yanzu ai ba hana ta ba. Domin mu kuka dangantan ka ba sai a ce ko yanzu na gyaran sallah bai halatta ba. Waɗansu malamai suka ce ya ta fita wani dan da littafan kan ba a tsawon ƙarshe ko ba su cika ba, kaga shi ne da ƙarfi ya ce ba su cika ba, da aka ta ce ba su cika wani kan ta fita ko ba ka ko ya kuri ba a kwatance ne kawai ne, ba wai na neman ya tsawon ƙarshe ba, misali ne kawai, misali.
Akaram kala ya ka kiran sallah akwai ko ba idan ne mai irin wannan magana.
Eh, ban ji ba.
Akwai kabli ko ba ne?
Akwai ba'di, akwai ba'di cikin sallah. Wa alaikum salam. Ana ciki ake magana ai, bayan an ida ko ana karanta bayan ida. Ko.
Kuma wannan na nuna lafazin alqanut ko alqunut ana yin amfani da shi cikin ma'anoni, cikin ma'anonin nan har da ma'anar as-sukut. Kamar da alqunut kuma yana nufin da'a, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi wasjudi warka'i ma'ar raki'in, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Sannan alqunut kuma yana nufin yin shiru, hafizu ala salati wa salatu wa salatu wa qumu lillahi qanitin. Sannan alqunut kuma yana nufin yin alqanut. Alqanut da muka saba yin guda biyu, yamma dai ta annawazil, yamma kuma ta wuturi da ake yi idan an zo wuturi, raka a ƙarshe ta wuturi. Duk wannan ne kiran alqanut. To shi wannan mas'ala ta cewa an hana zance a cikin sallah, mas'alar zance a cikin sallah, malamai suna karkata matsalar ta zanto kashi uku. Kashi na farko, wata gaba da malamai suka yi ittifaqi gaba ɗaya cewa yin zance a cikin sallah haramun ne. Yau ce lokacin da mutum ya zanto ya san wannan hukuncin kuma yana tunan da shi ba mantawa ba, da gangan yi magana a cikin sallah, ba wai dan ya jahilci hukuncin ba, dan ya manta ba. Wannan gaba ɗaya malamai sun yi cewa sallar ta lalace. An fahimta ku? Gaba ta biyu ko ɓangare na biyu a cikin wannan shine yin zance a cikin sallah a sakamakon aljahal, rashin sani, ko as-sahw mantuwa, ko al-ikrah tilasta ta aka yi, ko tahziru darir, kai dan ka faɗakar da makaho, kana cikin sallah ga makaho ya zai faɗa rijiya, sai ka yanke sallah, ba a yanke sallah zaka ba, sai ka ce malam makaho da ka ta rijiya a gaban ka, ko yi dama ko yi hagu kan ka kauce wa rijiya a gaban kar ka faɗa rijiya, ka ci gaba da sallar ka. Idan mutum ya zance a cikin sallah saboda mantuwa, ko ya zance a cikin sallah saboda jahilci, mutum da ya shiga addinin musulunci jiya ko shekaran jiya bai koyi da kyau bai sallah, bai san bayan ana sallah ba a zance, sai ya zauna sallah sai yi zance, sallar ta lalace? Ba ta lalace ba. Ko mutum ya zance a cikin sallah saboda an tilasta shi, shine al-ikrah din da muke magana. Barayi sun shigo gidanka kana cikin kiyamul layli, Allah ya kiyaye, suka ce kana da kuɗi, kai shiru kana cikin karatu, ka yi magana ko ma harbe ka, sai ka ce babu, ka ci gaba da sallar ka. Nan ba tilasta ka aka yi magana ba, tilasta ka aka yi magana. Da haka a nan wurin sallar ka tana nan ba ta lalace ba, tilasta ka aka ba duniya kai ba. Ko tahzirul da yake kamar da muka faɗa, kayi ne don ka faɗakar da makaho, wato yana nema ya fada wata halaka, ba wanda ya dinka sai kai, ko kuma kana cikin sallah lokacin sai kai magana. Ina fata an fahimta. To a irin wannan yanayi dan kayi zance a cikin sallah, zance mafi inganci wanda a kansa Imam Malik ibn Anas ya tafi, a kansa Imam Shafi'i ya tafi, a kansa Imam Ahmad bin Hanbal da su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah suka tafi cewa sallar ka ba ta lalace ba dan kayi zance a cikin wannan yanayi. Ina fata an fahimta. Akwai malaman da suka zafafa matuƙa suka ce kawai sallah ta lalace, irin su Imam Abu Hanifa, amma gaskiya ba su da hujja mai kwari. Don ya gabata a baya hadisin Zuliyadain da manzon Allah ya sallama a raka'a nawa? A raka'a biyu. Sahabbai duk suka rikice, sallah mai raka'a huɗu manzon Allah ya raka'a biyu. Waɗansu masu gaggawa har sun fita daga masallaci ba su tsaya sun nemi bayani ba. Ga Abubakar ga Umar, manzon Allah musu karɓi sun kasa masa magana. Har sai da Zuliyadain ya zo cewa manzon Allah, shin sallan nan an mayar da ita raka'a biyu ne ko kuma ka manta ya manzon Allah? Manzon Allah sai ba ɗaya da ya faru, ba mai da ita raka'a biyu ba, tana nan a huɗu, sannan kuma ban manta ba. Shi manzon Allah yana ganin huɗu yake. Zuliyadain ne ce a'a ka manta manzon Allah, raka'a biyu kawai. Manzon Allah sai tambaye sauran sahabbai, a haqqun ma yaqulu Zuliyadain, gaskiya ne abin da Zuliyadain ke faɗa? Suke faɗa, suka ce ƙwarai gaskiya ne. Sai manzon Allah ya ci ko raka'a biyun, sannan kuma suka shiga dan ba'adi. To kaga ana ƙirga wannan muhawara da manzon Allah ya da Zuliyadain da kuma sa baki da sahabbai suka yi suka tabbatar da abin da Zuliyadain ya faɗa haka ne, duk a cikin sallah ne, tunda ba ta riga ta cika ba. Hukuncin su sun yi zance a cikin sallah, amma da ganganci.
Ba da ganganci ba, buƙatar haka ta kama li maslahati salah. Ina ba da mun fahimta. To da haka lokacin da duk aka sami ko mantuwa ko jahilci ko zance li maslahati salah ko abin da muka buga misali, in mutum ya yi shi ba a cewa sallah ta lalace. Wannan shine zance mafi inganci. Duk wanda yake sallah ba ta lalace a lokacin nan, zancen suna da rauni, irin mazhabin Abu Hanifa da sauransu. Gaba ta uku, ya haƙuri malam, gaba ta uku shine waɗansu al'amurra da su ba zance ba ne ba kai tsaye, amma suna isar da wani saƙo. Shi ne suka ce kamar annabi buta da bakinka, ka zo za ka yi sujada sai ka ga datti a gabanka, sai ka hure, ka hure, ka ci gaba da ka ɗora goshinka a wajen. Da annahatu, kamar gyaran murya haka, ina ba da da at-ta'awwu, ka karanta wata aya sai ka tasirantu da abin da take faɗa na azaba, sai ka firgita, sai irin nihin nan da ke nuna ka firgita, ko irin ajiyar zuciya. Ina ba da ko al'amin, wato nihi irin wanda mara lafiya ke yi haka saboda raɗaɗin ciwo ko wani abu makamancin haka. To duka waɗannan al'amura da abin da ya kama da su, malamai suna tattaunawa a kansu cewa shin suna lalata sallah ko ba sa lalata sallah. Waɗansu suka ce waɗannan al'amura in sun ginu akan harafi biyu zuwa abin da ya sama, to sallah ta lalace. Duk abin da aka ba da harafi kamar tofi, suka ce da muke an samu harafi biyu, fa'un da fa'un. Duk abin da zai iya yiwa ya ginu akan haruffa biyu zuwa abin da ya sama, suka ce sallah ta lalace. Amma abin da ba zai iya yiwa ya ginu kan waɗannan haruffan ba, ka kamar irin wannan yanzu, waɗansu suka ce akwai a da a a wurin suka haɗu, saboda haka lallai haruffa biyu ne abin da sama, suka ce to sallah ta lalace kenan. Amma abin da duk bai ginu akan harafi ba, kamar buta abu da ba, ai ba harafi ba ne. Dan ba idan ka ce harafi ne aka ce wani iri, ba za ka iya ba da bayani ba. Ina fatan kuna fahimta. To waɗannan maganganu suke dangane da gyaran murya, ko dangane da ajiyar zuciya, ko dangane da nishi na mara lafiya, ko dangane da busa da baki, an gane ko, dukkaninsu zance mafi inganci ba sa lalata sallah. An gane ko, zance mafi inganci ba sa lalata sallah. Shi Ibn Taymiyya ma ya kasa su ne gida biyu, ya ce su ababai da mutum ke yi cikin sallah, ya ce abin da zai furta ko ya faɗa, ya ce iri uku ne. Kashi na farko, malahu ma'anan fi zatihi, abin da yake da ma'ana a karan kansa, kamar ya ce zai, lafazin zai yana da ma'ana, al-masjid yana ma'ana, ba masallaci ba kenan, al-walad, al-bint, Fatima, Ibrahim, Isma'il, duk wannan suna da ma'anoni. Abu na uku ya ce abin da laysa lahu ma'anan fi nafsihi lakin lahu ma'anan fi ghairihi, yana da ma'ana yan hada shi da wani, kamar harfa huruful jar nan su ila da min da ala da sauransu. Min daga, kaga ba da wata ma'ana sai in daga kasuwa ko daga gida, sai ka hada shi da wani abu. Yace da abin da yake baya da ma'ana sai a ɗabi'ance ake gano ma'anarsa. Gyaran murya baya da ma'ana a karan kansa, a ɗabi'a ne ake gano ma'anarsa. Nishi na mara lafiya za a fahimta a ɗabi'ance yana isar da saƙon raɗaɗin da yake ji a jikinsa. Ina fata an fahimta. Yace to duk abin da yake yana da ma'ana a karan kansa, idan mutum ya furta shi to sallarsa za ta iya lalacewa, in dai ya furta shi da ganganci. Sai in yayi da jahilci ko da mantuwa ko da zai zanta hukuncin sa hukuncin zance da muka faɗa a baya. An gane ko? Abin da yake baya da ma'ana a karan kansa shi ma ya haɗa shi da wancan, amma abin da yake isar da sako ne ke kawai ta hanyar ɗabi'a, ya ce wannan baya lalata sallah. Da haka dai da gyaran murya da busa da baki, kai hure wani abu da bakinka, duk wannan baya lalata sallah bisa zance mafi inganci. Da haka bai lalata sallah zance idan an yi shi bisa sani kuma da ganganci. Bisa sani don wanda ya yi jahilci ba a kama shi da abin nan, kuma da ganganci don wanda ya bisa ga mantuwa ba a kama shi da wannan, ko wanda aka tilasta shi, ko wanda wani abu makamancin wannan, kamar da muka gani. Ba zai ansa ba. Mahaifinka ya kira ka cikin sallah ba hujja ba ne cewa ka ansa, sai kai abin da zai fahimta.
Idan zai iya fahimtar gyaran murya kace alamar ya gane kana cikin sallah, ya halatta. Ko yi ta kira, yi ta kira, suka ce subhanallah, abin nufi ina cikin sallah kenan, ya halatta. Ko ba komai a kanka, ko ba bi ko kabi babu. An fahimta ko? Saboda duk wanda ko da makawo din zai faɗa rijiya, in makawo ne da ya karanta fikihu ya nufi rijiya, sai ka ce subhanallah, ya san tsaki daga ga kace subhanallah, to zai gane in ya karanta fikihu cewa wannan wani fakihi ne yake sallah ya zan fada cikin hadari, sai ka birki. A gaban makawo bai karanta fikihu ba, bara kawai yake ga ya shiga uku. Sai a cikin subhanallah yana kare ya gane zai fada. Hadisi na gaba wanda a kansa ya kamata mu dakata, ya yi masa babu da cewa babu ibrad fi dhuhri min shiddatil harri, babin da yake magana na sanyayawa a lokacin azhar saboda tsananin zafi. Abinda ake nufi da al-ibrad, kamar yadda malaman shafi'iyya suka yi ta'arifin sa, cewa mutum ya jinkirta sallah a farkon lokacinta, ya kiyinta a farkon lokaci din, ya zuwa lokacin da zafin rana zai ragu. An fahimta ko? Malaman malikiya kuma suka yi ta'arifin da cewa a'a, shine sallah ta zuwa farkon lokaci sai ba za ka yi ba, sai ka tsaya har sai lokacin da inuwar kowane irin abu ta yi kamar daidai tsawon zira'i. Suka ce idan inuwar ta yi kamar tsawon zira'i zuwa abin da ya sama, shine mafhumul ibrad a wuri. An gane ko? عن عبد الله بن عمر وابي هريره رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: إذا اشتد الحر فأبردوا عن الصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. من ذا الله صلى الله عليه وسلم إذا اشتد الحر، إذا زافي يتننت، فأبردوا عن الصلاة، to ku dan saurara wa sallah, ku dan saurara, kar ku yi ta a farkon lokaci. An gane ko? Kamar muktarin ta ya shigo ƙarfe 12:30, sai ku bari sai kamar 1:30 ko biyu saura ku. Ko muktarin ta ya shigo ƙarfe 1, sai ku bari sai kamar ƙarfe 2 ko ma 2:10, in dai shi ne rana sun ta ɗan saurara, zafin ta ya ɗan ragu. Wa abridu, wannan ana maganar lokacin zafi ne, amma lokacin sanyin hutu ne ba za ka saurara. Da muktarin ta ya shigo ko 12 da kusa muktarin shigo sai ku. An gane ku? Fa abridu an salati, ku saurara ma sallah, kar ku yi a farkon lokacin ta. Fa inna shiddatal harri min faydi jahannam, dan tsananin zafi yana daga cikin hutun jahannama. Suka ce min ɗin nan ba ta bakidiyya ba ce ba, a'a, bi bayanin jinsi. Fa inna shiddatal harri, shi tsananin zafi ɗin nan, wato min faydi jahannam, yayi kama da hutu na jahannama, ba wai lalle hutun jahannama din ba ne ba. Dan hutun jahannama ba sai a lahira ba, hutun jahannama sai a lahira. Saboda me? An kamanta zafin rana da zafin hutun jahannama dan kowanne yana da zafi. Kamar yadda za a kwatanta Zaidu da Khalid a ce sun yi kama da juna, kila sun yi tarayya ne wajen sifa ɗaya, amma jikin Zaidu ya kawo ban da gangan jikin Khalid. Sai an kamanta an ce wani kaman wani yake, ana nufin wajen ne ko wajen fari, ko wajen kyauta, ko wajen kyau, ko wajen ilimi, ko wajen jarumta, ko ruwa, ko abin da mutane ke iya tarayya a kanta a duniya. Amma ba a nufin lalle wani ya zama wani. Da haka da aka ce min fayyi jahannam, ma'ana kamar jinsin zafin, kamar yadda wannan ke da zafi haka ya wutar jahannama ita ma hutun take da zafi, ko kamar yadda hutun jahannama ke da zafi, to haka wannan zafin rana shi ma zafi ne, amma ba ana nufin wannan zafin lalle na jahannama ne ya zo nan duniya ba. Ina fata ku fahimta. To wannan hadisi ana ɗaukan al'amura da yawa a cikin zamani yake ma yau fadl hadis, abin da ya koya cikin hadisi. Na farko, isti babu ta'khir salatul zuhri fi shiddatil har, musabbancin jinkirta lokacin azhar idan ana tsananin zafi, ila an yabrida al-waqt, har zuwa lokaci ya ɗanyi sanyi, wa tankasiru al-harara, tsananin zafin ya ragu. Qala al-ulama, malamai suka ce laysa lil ibrad fi shari'ati tahdidun, a shari'ance ba wani nasi da ya zo ya iyakance tsawon minti ne za a jira. Kawai dai za ku jira gwargwadon yadda kuke ganin yanzu zafin ya ragu ba kamar ɗazu ba a farkon lokaci. Shi ne kawai, sawa'un kun jira da minti 20 ne, kun jira da 30 ne, kun jira da 15 ne, ya dai ragu in an kwatanta da ɗazu a farkon muktari. Shi ne kawai ba, shi ne ke nufi, babu wani tahdidi.
Kaga ta'dilin cewa sai inuwa ta yi daidai da zira'i, wannan kaga ba nasi ba ne ba, ijtihadi ne na malamai. Da haka ba da wani wa yubayyinu San'ani anna al-aqrab fil istidlal ala bayan miqdariha ma akhrajahu al-Shaykhani. Al-Imam San'ani ya faɗa a cikin ya ce mafi kusancin abin da za a kafa hujja da shi dangane da bayanin gwargwadon lokacin da za a jira, abin da ke nuna haka ma akhrajahu Shaykhani min hadisi Abi Dharr, abin da Imam al-Bukhari suka rawaito na hadisin Abu Dharr, kana yake: kunna fi safarin ma'a annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kasance cikin wata tafiya tare da annabi. Fa arada al-mu'adhdhin an yu'adhdhina lil-zuhr, sai mai kiran sallah ya so yi kiran sallan az-zuhr. Fa qala, sai manzo Allah ya ce: abri, dan saurara mana. ثم أراد أن يؤذن, bayan an jima sai ya sake zuwa zai kira sallah. Fa qala lahu, manzo Allah ya ce: abri, dan saurara mana mana. An gane ku? Fa qala lahu: abrid, wato dan saurara, hatta ra'ayna qai'at tulul, har sai da muka rinka ganin inuwar tarin yashi. A tulul, kafin idan ana cikin sahara, idan iska ta kada ta kada, ba za ka ga yashi ko rairayi ya ɗan tudu da kansa ba. Yace har sai da irin wannan yaƙin ya karɓi ganin yana da inuwa, sannan aka sallaci Allah. Kun fahimci ma'anar da ku? Ma'ana kun ga kenan wannan ya kamata a ce Ahlus sunna sun fi kowa kwatanta wannan idan ana tsananin zafi. Amma waɗansu yan wasu idan aka ce ana sallah ƙarfe 1, ƙarfe 1 kawai shi kenan, ko ana zafi ko da sanyin hunturu duk ɗaya ne, ko lokacin damina duk ɗaya ne. Irin waɗannan sunnoni sai a raya su. Limami sai ya bayani da an yi da yanayin zafi, yake to jama'a ga hadisi fa, manzon Allah ya ce idan an zo lafiya dan saurara. Kuma azhar ce kawai abin yake fa wanda la'asar tana nan ta iya muktari ya shigo tun ƙarfe 1:30, sai a saurara sai a tun kai 12:30, sai a saurara sai 1:30 a sallah, lokacin zafin ranar ya ɗan ragu in an kwatanta da farkon muktari. Ko ya shigo ɗaya saura kwata, sai a bari sai biyu saura kwata. Wannan kwatance ne kawai gwargwadon da ko ga eh lalle kun kwatanta umarnin manzon Allah. An yi jinkirin minti 20 ne, 25 ne, 30 ne, mafi abu dai mai muhimmanci shine bin manzon Allah din, har ya kasance ba a bi su ba. Sai a ɗan jinkirta, babu komai. Idan sun yi riga a zafi ya riga ya wuce, shi kenan sai a mayar wani lokacin ma ƙarfe 12 da kwata lokacin sallah azhar yayi, sai a yi. Wani lokacin 12:30 ne, wani lokacin ɗaya saura ashirin ne, sai a yi. Amma idan aka sa lokaci kawai lallai ƙarfe 1, ƙarfe 1, ƙarfe 1, sai waɗansu ɗauka tun da son su yawanci yan al'ada ko yan gargajiya ko ƙarfe 2, ƙarfe 2 sallah, ko kuma ahli sunna ƙarfe 1, ƙarfe 1 sallah. To cikin ba wanda ya dace da sunnar Manzon Allah. Dan lokaci na canjawa, wata rana a ƙarfe 1, wata rana sai saura kwata, wata rana 12:30. Wannan shi ne ya dace da sunnar Manzon Allah, gwargwadon yadda yanayi ya bayar, gwargwadon yadda muktari ya shigo. Abin da za mu lura shi abu biyu: muktari ya shigo sai mu sallah, yanayin na zafi ne sai mu dan duba ta saboda aiki da wannan hadisi. Ina fata mu fahimta. Fa huwa yarsilu ila qadar al-ibradi. Wannan hadisi na dan shiryar da mutane, yana shiryar da mutane zuwa gwargwadon lokaci na jira da za a yi. Wa annahu zuhurul fai'il bil jidran, shine bayyana inuwa ga wato ainihin katanga ko katangu ko kuma garuruka wa nawiya da makamantansu. Na biyu, annal hikmata fi dhalik huwa talabu rahatil musalli. Hikima a cikin wannan shine ana son mai sallah yi ta a huce a tsanake, li yakuna ahdara li qalbihi, don ya halarta zuciyarsa, wa ab'ada lahu an al-qalb, sannan kuma ya fi nisantar da shi daga damuwa. Na uku, wa annal hukmu yaduru ma'a illati, lalle hukunci yana tafiya ne tare da illar da ta haifar da shi, sababin da ya haifar da shi. Fa mata wujida al-harru fi baladin, idan dai an samu zafi a gari, wujida fadilatu ta'khir, to falalan ayi jinkiri tana nan. Wa amma al-bilad al-barida, amma garurukan da suke dama su wurin din su yanayin su dama a cikin sanyi suke, wa li faqdiha hadhihi al-illa la yustahabu ta'khir salati fiha, su wannan ba a cewa mustahabi ne su jira da lokacin da yayi kawai, tunda illa din ita ce samuwan zafi din. Na huɗu, zahirul hadisi wal mafhum min al-hikmati fi hadha at-ta'khir. A zahirin hadisi da abin da za a fahimta na hikimar jinkirin nan, anna al-hukma amun fi haqqi man yu'addi salata jama'atan fil masjid wa man yu'addiha munfaridan fil bayt. Hukuncin ya shafi kowa da kowa, da wanda ya je masallaci jami'i da wanda uzuri ya sa zai a gida shi kadai, dukkanin su dai su jira in zafin ya shigo su dan saurare shi. Ba wai sai wanda zai je jami'i ba ne ba, wai in kana gida tunda ba za ka fita ba ai zafi ba zai dame ka ba. A'a, lokacin za a kalla, sawan kana gida ne ko kana masallaci.
Li'annahum yashtarikuna fi usul al-khalq min al-harr, domin su duka dai suna tarayya da juna wajen samun damuwa a sakamakon zafi din. Na biyar, annahu yusra'u lil musalli an yu'addi as-salata ba'idan an kulli shaghilin anha wa mulhin fiha. An shar'antawa mai sallah ya bayar da sallarsa yana nesa da dukkan abu mai shagaltarwa da zai shagaltar da shi an haga da sallah din, wa mulhin ko abin da zai wato mantar da shi fiha daga Allah ne ke mulhin din, abin da yake ya ji al'u yulhu, ma'ana ya kasance ya gafala da sallah. To a taƙaice dai abin da wannan hadisin ke nufi kenan, sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sai a kira sallah sannan sai mu dan ansa kaɗan kaɗai daga cikin tambayoyi. Idan mu kuma ta ba a wancan zuwa, akwai tambaya da kai mana kwanto guda ɗaya wadda wani bawan Allah ya rubuto hadisin da yake magana dangane da limancin mai ziyara, imamatu za'ir kenan. Haka shi Imam Abu Dawud ya masa babu imamatu za'ir, mutum ne ya kawo ziyara nan gari daga Kano, ya halatta muku limanci. Mutum ne daga Makoni ya kawo ziyara Damboa Road, ya halatta wa 'yan Damboa Road limanci. Mutum ne daga Damboa Road ya tafi ne ko ya tafi wata unguwa, ya halatta musu limanci ko bai halatta ba? Shi ne abin nufi imamatu za'ir. Mun yi tafsirin matsalar ko wato an fito da matsalar menene hukuncin wannan. A wancan lokaci dan uwa ya rubuto mana hadisi, zan sake ne ta shi yau. Hadisin da ma Abu Dawud ya rawaito, haddathana Muslim بن Ibrahim قال حدثنا أبان عن بديل قال حدثني أبو عطية مولى منا قال كان مالك بن حويرث يأتينا إلى مصلانا هذا فأقيمت الصلاة. أبو عطية يقول مالك بن حويرث cikin sahabban manzon Allah ya kasance yana zo mana unguwar mu nan inda muke sallah, sai aka yi iqamar sallah, fa kunna lahu taqaddam fa salli, ya ce da muke mana sallah. Fa qala lana, sai Malik ibn Huwairith ya ce qaddimu rajulan minkum yusalli bikum, ku gabatar da sai da cikin ku muku sallah. Shi Malik ibn Huwairith yana cikin sahabban manzon Allah, yana cikin mata samari sahabbai lokacin manzon Allah. Wa sa uhaddithukum lima la usalli bikum, ni zan ba ku wani hadisi wanda shi ne ya sa muku muku sallah. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من الله cewa man zara qauman fala ya ummahum, duk wanda ya mutane ziyara kar ya musu limanci, wal ya ummahum rajulun minhum, wanda ke cikin su ne zai musu limanci. Hadisi ne ingantacce tun wancan lokacin mun yadda hadisi ne ingantacce ko da ke da muka ce za mu sake leƙawa a sake tabbatarwa, to amma muka ce sai ko mu duba mu ga maganganun malamai a kai. Wannan shine abin da faɗa tun da ga abin da zan faɗa yanzu. Na tabbatar da abin da na bincika, na tabbata shi ne kawai a cikin wannan ɗan kalmomin da na rubuta. Ita wannan matsala ta imamatu za'ir, mutum ya kawo mutane ziyara amma ya musu limanci, hadisan da suka zo kanta ba wannan hadisin ba ne kaɗai, akwai waɗansu hadisai daban. To kuma an kasa su ne gida biyu, akwai al-mutlaqa, hadisai da suka ce kar ka yi kaɗai, akwai al-muqayyada, hadisan da suka taƙaice waɗancan suka ce kar ka yi sai da izini. An yi da kai kar ka yi da sai da izinin su. Bai leko hadisan da suka ce kar ka yi sai da izinin su ba. Ga su karanto mana. Misali, cikin hadisan da suka ce kar ka yi kaɗai akwai hadisin da ya kawo wanda ba ta nan ne kamar da shi. Ga nan yin wani tsari muka dan yanzu. Hadisin da yake cewa salatu la tujawizu salatuhum azanahum, mutum suka sallah su ba ta wuce kunnen su da sun yi tana nan inda suka yi ba karɓa ba. Na farko al-abdul abid, bawa da ya bi daga wurin ubangidansa hatta yarda, har sai lokacin da ya dawo. Na biyu, wa mar'atun batat wa zawjuha alaiha saqit, mace wanda ta kwana mijinta na fushi da ita. Na uku, wa Imamu qaumin wa ghayru lahum karihuna, da mutanen da mutumin da ya mutane gurin ki alhali ba sa so, ƙarfi da yaji, liman ko da tsiya kenan, ko ba sa so shi kuma sai yayi.
Sallar ba ta yi kunnen sa ba. Ina fata mun fahimta. Ka iya zuwa kan sa mutane da yawa ba sa son sallah shi kenan, sai kuma kana son sai ka yi daɗin limanci to wannan sallar ka ba za ta wuce ne kunnen ka ba. To hadisan da suka yi suka kallabe da kaɗan daga cikin su, ina jin biyu ne kuma zan kawo ko ɗaya ma kawai saboda lokaci. Na farko hadisu Abu Mas'ud, hadisin Abu Mas'ud al-Ansari, yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa a'lamuhum bis sunnah, fa in kanu fi sunnati sawa'an fa aqdamuhum hijra, fa in kanu fil hijrati sawa'an fa aqdamuhum ilman, wa fi riwayatin ilman. ولا يؤمن الرجل في أهله ولا في سلطانه ولا يقعد في بيته على تكريمته إلا بإذنه. رواه مسلم في صحيحه والإمام أحمد في المسند. Wannan hadisi manzon Allah ce wanda zai mutane limanci aqra'uhum li kitabillah, wanda yake cikin karatun Qur'ani. Limanci babban abin da ake buƙata waye gwani wajen karatun Qur'ani, yana baiwa harfa haƙƙin su, yana na mafitar su da kuma sifofin, ya san ka'idar inda ya kamata a tsaya da inda bai kamata a tsaya ba cikin karatu. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an, in sun zama sun yi kunnen doki, an samu mutum biyu ko uku sun yi kunnen doki, ko ya tsari ido ko ya gwani ne wajen Qur'ani, fa alamu bis sunna, to wanda ya fi sauran sanin hadisan manzon Allah, wanda ya fi iya sunnar Manzon Allah. Fa in kanu fi sunnati sawa'an, in aure sunna sun yi kunnen doki, fa aqdamuhum hijra, cikin su ya fara yin hijira. Wannan ana magana idan sun yi hijira daga wani gari zuwa wani gari, to cikin su ya fara yin hijira yana da falala akan wanda ya zo daga farko kenan. Fa in kanu fil hijrati sawa'an, in a wajen hijira sun yi daidai, fa aqdamuhum sunnan, wa ya fi shekaru? Dan daga cikin kamala akwai shekaru. A wata riwaya ce Sulaiman ya yi riga shiga musulunci idan duk musulunci suka shiga. Kafin in duk musulunci suka shiga, musulunci suka ya riga shiga, yana da falala akan wanda ya zo daga baya. Idan kuma a dama ta ana zan yi suna musulmai, to ya yi shekaru har yanzu ya riga kenan, dan wanda riga shiga ya riga musulunci kenan. Sai kuma manzo Allah ce wala yu'ammanna ar-rajulu fi ahlihi, ba a wa mutum limanci a gidansa, wala fi sultanihi, ba a yi masa mulki a daidai kewayen mulkinsa, a ce shi ne mai unguwar, a ce a masa limanci a unguwarsa, shi ne mai garin a yi masa limanci a garin su. An fahimta ko? Kamar a nan gurin ba za a yi wa su limanci a Borno ba, sai in ya ga dama ya yi, in ba haka ba sai yi. Wala yuqa'adu fi baytihi ala takribatihi, ba a zaunawa mutum a kan shimfiɗarsa a gidansa. An gane ku? Illa bi iznihi, sai da izininsa. Duk waɗannan ababen sai da ne, sai da izininsa. Ka kawo wani ziyara gida, ba za ka yi limanci ba, ana ikama ba za ka yi zama ka wuce gaba ba, sai ka tsaya. Ni ne zama su nike da haƙƙi. In na ga cewa a ba zan ce to akan kallah bismillah, kan kallah bismillah, sai in gabatar da wani sai in ya halatta. In ni ne limamin nan masallacin ba za a ga ba a yi kama kawai sai ke gaba, sai in na ga dama na gabatar da kai sai kai gaba. Ina fara ko fahimta. To kaga ana wancan hadisi ya hana mutum ya mutane limanci in ya kai musu ziyara. Shin yana nan ne ala itlaqi ko muqayyad ne? Muqayyad ne, muqayyad ne. Hadisi billahi ne. Shi ne kai ne. Dan kar ka ɗauka don wannan fahimtar ne kadai, akwai maganganun malamai daban, amma duk ban kawo su ba, sai na ɗauko guda ɗaya kallon tal. Idan ka duba littafin Tuhfatul Ahwazi sharhin Tirmidhi na Safiyur Rahman Mubarakfuri, yake qala fil Muntaqa wa akthar ahli al-ilm, mafiya yawan malamai suka ce annahu la ba'sa bi imamati az-za'ir, babu laifi wanda ya kawo mutane ziyara ya yi musu limanci bi izinin rabbil makani, inda izinin mai wurin da yake zo ka wuce, bi qawlihi fi hadisi Abi Mas'ud, saboda abin da manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Abu Mas'ud da yake illa bi iznihi, sai da izinin sa. Dan da wannan akwai maganganu da yawa, ka duba cikin Nailul Awtar na Imam Shawkani ko juz'i ne, ina da mujallabi na biyu, juz'i na uku kenan, Nailul Awtar, inda yake magana babul imama. Aji Shawkani yayi bayanai masu yawa da wanda suka ce kaza da wanda suka ce kaza, sai ka sake.
Ka fitar da sakamako a ciki. Da kuma wancan na Mubarak Kafuri duk sauran da da sunan ko cikin Fathul Bari ko al-fiqh al-mazahib al-arba'a. Akwai littafi ma guda su kutuma kan limanci, ahkamul imamati wal itimam, wani irin academic dissertation din ne wani ɗalibi a jami'a ta Riyadh, yana da kyau ƙwarai da gaske, ahkamul imamati wal itimam, abin da yake da alaƙa da limanci ta bangarori da dama iya magana a kai. Kaga a nan gurin kamar dai na faɗa ko nan, idan mutum ya zo na hadisi kare ya garaje, ko ba haka ba, kar ko garajen karyatawa dan sai mutum ya faɗa cikin hadari. Sai sa muka ce za mu bincika abin da dan ya faɗa, kuma kar ko garajen ɗaukan zafi kan abu. Yanzu ne da wannan hadisi sai ya koya wa masa duk inda mutum ya je inda an gosa ne limanci bai halatta ba, ko in na zo daga Kano ne limanci a nan bai halatta ba, ko kuma in daga nan Malam Abubakar Adam ya zo da masu ne limanci bai halatta ba, ko in wani je wani gari, to kaga wannan sai mutum ya barna da yawa da sani, ko ba haka ba? Abinda ba a so mutum ya yi ta hanyar ba da izini ba, kawai dan dai daɗi limanci kawai mutum ya wuce gaba. Amma idan limamin masallacin ratibi sai zai kai gaba, shikenan. A'a, jama'ar wurin sun amince zo kai gaba, shikenan. A'a, jama'a ta tabbatar ba sa son limancin ka, sai ka bari.
Na.
Ta tabbatar ba sa sai ma ka ɓata kanka lokaci ka rasa sallar ka, dan ga tunan Allah ya faɗa sallar ka ba za ta wuce kunnen ka ba. Ba a limancin ƙarfi da yaji ina faɗa ba eh.
Magana wannan da ke da a kan da muka ji har yake wanda ya yi ya yi biya aka ce kuma da zafin yi har ka
Yanzu malam ba sai ka bi binciken da muka yi ba, shi sa muka ce ba ma garaje. Kuma cikin abin da muka faɗa ba a bi binciken da musulun ba, manzon Allah sai Allah bi izini, kuma ga malaman da suka fahimta, kuma ga reference da bayar, ai magana sai ta tsare. Ai shine amfani da binciko kafin ka faɗa. Kaga shi da bai bincika ba kafin ya faɗa, yanzu sai mutum ya rasa yadda zai yi. Misali idan aka sa mutum wane ne farkon kana da wani magabaci da yake idan wani je wata unguwa ya ɗan unguwar limanci, ko ya je wani gari ya ɗan garin limanci, abin nan da ya yi bid'a, ko ne ka fara fahimta haka, ko akwai wani magabacin ka cikin sahabbai ko tabi'ai da ya fahimci haka? Kaga wannan magana ce, domin duk wanda kuka yi jayayya da shi kan hadisi bayan hadisi ya inganta, an fa tu'ajibu ila aqwali sahabati tabi'in, ka kai su kotun sahabbai da tabi'ai, wai magabacin cikin wannan fahimta, wannan kotun za a kai dan kai ka gama. Waye magabacin su cikin sahabbai ko tabi'ai da yake dan wani ya je wata unguwa ya wa ɗan unguwar limanci shi kenan ya yi bid'a? Ko ma me ya ta'arifin bid'a a wajen sa, me ya definition din bid'a? Ka irin wannan idan ka saka kure mutum sai ka ce me ya ta'arifin bid'a, ya kawo cikin suwaye marubuta da suke rubutu akan bid'a, ta Abu Ishaq Shatibi, su Ibn Waddah al-Maliki, suwa ne su Abu Shama, suwaye, ya kawo ta'arifi da cikin mutanen nan kaga bai kawo ba. Littattafan da aka yi rubutu akan bid'a na magabata tun na da biyar shida bakwai takwas, kaga cikin sai kamata mutum ya biyu shi, amma ba kawai mutum ya ji daɗi ba kuma ya zo ya yi abinci na yi. Ina da bayan fahimta. Wato abin da yake faruwa shi ne kowa yana son ya yi wa'azi, amma ba inda yake son ya wahalar da kansa wajen bincike. Ko za ka je ka wahalar da kanka wajen bincike, kuma wani na son dole sai ka saki naka ka bi naki. Wai Imam Zamakhshari yake cewa a abiyu ta haramar diya wa tabituhu laylan wa tarju ba'da zaka li'ati, yake har kawai in kwana in wani ido na barci, ina nazari ina bincike, ko kuma kwana kana barci in kana jin ko ka gano ne. Haka yake a abiyu ta haramar diya wa tabituhu laylan wa tarju ba'da zaka li'ati, yake ba zan yi ba ko na ka kallaka ba da kuka na.
Da mutum ya mahaifi amma ba ya da wani da Allah ga kuma da bayan shi da amma ne amma kuma ya aiki yana da
Wannan mahaddaci ya iya karatun Qur'ani, amma yana da sakaci wajen waɗansu al'amura na addini. Wato akwai inda shi ne, inda shi ne magana ban mala ga kuma wani jizo amma ya kiyaye, amma ya kiyaye kansa na bin dokokin Allah.
Wanda za ka ji shi wannan mahaddacin ba yadda ya yi a wajen sallah shi kaɗai ta shafa, kai da ba wanda ya cikin sallah ta shafe ku duka. Kada ga Allah bai na cikin hadisi ba yadda za a yi taɓa ko mai biya maka jami'a ji in yana da wani kurakurai na shi na wajen sallah, wannan shi kaɗai ta shafa ba zai taɓa yin tasiri gare ka da kai ma ne. A nan gurin inda ake magana yan akwai adadi na huffaz, ga wani, ga wani, ga wani, to waɗannan sun fi wannan kare dokokin Allah, sun fi su kwatanta gaskiya da kwatanta adalci da kwatanta tsantseni da kwatanta tsoron Allah. Ba na da babu laifi ba, samun da babu laifi ba zai ba, amma ya wata kwatantawa. Idan muka ce muna jiran sai mun samu wanda babu laifi a duniya, ba za mu gama da kowa ba, ba zai yi ba. Ko ya ta gaba da laifin gobe ka diddigin ka ba ne, don da ka diddigin ka gane laifin ka. Da duk da nesa kuna jin tsoron jira ya ji, amma idan ka diddigin mutum sai ka kare kowa. To abin da ake buƙata yayi ya fi kwatanta gaskiya. To a nan gurin sai mu ɗauko in hafizan suna da yawa, wane ne ya fi kwatanta gaskiya? Wannan kan wajibi ne kowane mutum da Allah ya biya ilimi ko mun kankantar sa, to yayi ƙoƙarin kiyaye martaban ilimi ko yaya. Kuma abin da yake faruwa shine wanda yake yana karantarwa, yana wa'azantarwa, yana faɗakarwa ko yana limanci, jama'a suna masa hisabi, hisabin shadid. Cikin sa akwai wanda zai ninka ta barna, amma taka ɗin ne yake riƙe gani illar ka shine ko mai liman ko wani abu ne ba ya halatta, amma sai idan kai ce a to kuma abin haddace liman, to shi bin lokacin Allah kuma liman ka bai ba. To amma wannan ba shi ke nufin cewa kuma wani malami ne ya saka shi ya ta wasa har ya kai ya zubar da mutuncin sa ba. A gaskiya ya kamata mutum ya kwatanta tsoron Allah. Wato ba wanda ake haihuwa da takawa gaba ɗaya, kuma ba wanda ya taso tun kamar ta kawai ya ji har da jikin ta kawai ya yana cikin hali na kimtsuwa da sanin ya kamata haka kawai ba tare da ya koya ba. Kaga haƙuri da Allah ya wa man yatasabbar yusabbihu Allah wa man yasta'fi yu'innahu Allah. Me ne ma'anar yasta'fi? Ma'ana yana neman koyon ifa, yana neman koyon kamewa. Da wani yake sai yake koya ya tasabbar ay ya takallafu sabara kenan. Ba da haƙuri ba sai ke koyon haƙuri da ƙarfi. A wani abu kamar zai yi rigima sai idan ce bari in je koyon nan sai na gobe an sake mai sawa. Ka nuna koyon haƙuri kenan. Manzo Allah ce duk wanda yake koyon haƙuri to sai Allah ya mai da haƙuri ya zama siffar ta dindindin. Duk wanda yake ƙoƙarin koyon kamewa sai kaga Allah ya sa kamewa ta zama siffar ta dindindin. Kaga da koya ake yi, koya ake yi da ƙarfi za ka yi koyon abin. Na biyu kuma ka samu abokanai wanda ka zama za su maka mujamala ba. Mene abokanai na farko su mutanen kirki, kamammu ne, masu ƙoƙarin kwatanta gaskiya ne, masu ƙoƙarin kame bakin su, ba ƙarya, ba zagi, ba cin mutunci. Sai da kayi zagi a cikin su ka zaga ne sai wani sai ka ji ba daɗi. Gobe in za ka yi sai suna ta kai yare ne, sai ka zama dariya cikin su. To da haka da haka abokanai in kake da su sai da kama sai ka zama nan gari. In za ka rinka yawan zuwa ana hira, sai ka rinka zaɓen majalisi na gari. In da kana inda ake ɓanna sai ka kauce masa. To da haka da haka sai mutum ya zama mutumin kirki. Kuma ruhin abu ko mutum yana wa kansa addu'a shi da kansa cikin dare. Yana Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Da haka da haka an sai mutum ne. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wasu tambayoyin da kuke rubuta sun hana da in karantawa. Wani yake cewa an ce idan mutum ta wuce cikin da sallah, sallah da ta lalace in wannan matar ba da gaci ko ya shi namiji in yake ta gaban mace. Namiji in yake ta gaban mace tana cikin sallah, sallar ta ba ta lalace da ita. Shi ya saba wa Allah da yake ta gaban mai sallah, dan mun karanta a hadisin baya ba da ya har tsawon 40 da yake ta gaban mai sallah. Ko amma sallar ta tana. Wannan yake cewa ina cikin sallah sai na ga kamar soket na gida na wutar lantarki wuta ta kama, ya zan yi? Ba magana sallah a lokacin, sai ka je ka kashe. An fahimta ko? Akwai abubuwan da kana cikin sallah za ka iya yin su idan sun zanto aikin za a yi ba ya da yawa. Kana cikin sallah kamar da na fara gata sun mara da wutar lantarki, kuma idan zafi ya fara tafasa, kana kusa da wajen, sai ka je ka kashe ka ci gaba da sallah. Kana cikin sallah ka rufe ƙofa, sai aka ba daga ƙofa, kuma ka ji wanda yake daga ƙofar, ka san wani kana kusa da ƙofa, ta fara ɗauke ko biyu za ka buɗe. Sai ka sallar ka tana nan.
Lura ba kaga sai ka yanke sallah ka je ka ɗauke yara. Bakin ɗan ka tafi ko shi kan ya tafi, ai ba maganar sallah ba za ka yanke. Wani malami da wani abokin mu, ko da yake ba dai yanke aboki ba, tunda da tudu da yake mu ƙwarai da gaske, amma da akwai amini haka abu sai da akwai amini kenan ko a me wa'azi ne ƙwarai da gaske a garin karin da garin in masa fallasa. Muna wasanni haka da shi ya zo ya tayar da sallah ya fara ya zo da aikin masu yana kallon yin sallah ke dan da kawa har fara ya yake. Amma yana ganin yin sallah ke. Kan karatun Fatiha bayan imam, ai mun faɗa, mun sha karatun Fatiha bayan limami lokacin da yake sallah ta bayyane, karatun da bai wannan shi ne mafi ƙarancin abin da zan faɗa yanzu. Tambaya ta ƙarshe, karanta bismillah cikin sallah wajibi ne kafin fara sallah. Kafin fara sallah cikin sallah ya halatta, ba maganin ya halatta ba ne ba. Bismillah in dai za ka fara qira'a daga farko farkon sura dole ne ma yin bismillah. Mutumin da yake cikin sallah kaga farko sai mutum ya karanta Fatiha ko karatun Fatiha ne sai kai basmala in ma ya ka karanta zaka Fatiha, za ka karanta sura, duk sura da za ka karanto daga farko za ka kama idza zulzilat al-ardu zilzalaha da sauran in dai ka ta ga basmala in ba sun fito ba sun sun fi tsakiyar sura, to wannan ba dole ba ne kai basmala. Dole ne basmala. بدأت براءة لتنزيلها في السر له وفي الأجزاء خير من تلا. ولا بد منها فمكة كاكاو بسملة براءة وفي الأجزاء خيرا. Sura da zaɓi ko yi basmala ko karyi. Da ka ɗaga hannu ko mutum suka rage da wajen ɗora a kansu guda biyu ne kawai za mu kwana da kan kansu insha Allah. Me kuke ce? Eh. Da wani hadisi da ke ratar tsawon da za a ce amma na ga wata magana ta malamai da suke nuna in tsakanin inda za ka wuce da inda zai sa goshinsa ya kai zira'i, kamar ga inda goshinsa yake kuma gaba da sai aka ce na wuce ta gaban wani ya yi ko bai ba. Amma mutumin da ke ƙarƙashin wannan fila ɗin tana na wannan ginshikin nan ya ce ga wani ka wuce ta gaban wani, to kaga na ke mata sallah kenan. Urfi za a ci hadisi na tsawon wuri ba, ina ba da za fahimta. Wallahu a'lam, sai mu dakata haka.
Allah yana kwatanta zira'i uku bai zama a haka ba.
Eh to ai hadisin ban sani da ya inganta ko bai inganta ba, shi yasa ban faɗe shi ba. Shi yasa na ce maka iya cikin sani na kaga hadisin ya inganta, in ka gan shi ba mana sai mu faɗa.
Ko ba abu ne mai sauƙi, ba abin da ya inganta ko jazakallahu khair. In dai ka tabbatar ya inganta, in dai na cikin a in dai na sifatu salatin nabi ne, sai dai ka ce haka ka fahimta, amma ba hadisi ne ce haka ba. Wannan yana nuna tsakanin inda manzon Allah ke yi ne da suturar su guda yi wannan daban ba. In wannan ne ma na gan shi, amma in wani ne ne wani ba ba ya ce to mun cewa a abitu saharana duja wa tabituhu nawman wa tarju ba'da dhaka lihaq yani an to sai Allah ya san mu yammacin gobe da magariba ko sannan kuma gobe da daddare an ce bayan sai akwai
Makonni ne.
Makonni ko a makonni ko za a yi wa'azi da daddare. Eh, ta an tashi daga nan insha Allah, sai mun tashi daga nan sai mu wuce insha Allah. Za mu yi na magriba sannan bayan isha. Na'am, wa alaikum salam.
Babu da yake gaban mutane a dole da sallah. Shi bai da sallah, ba mu da sallah ko ba?
Suna da sallah su ma mu suna da sallah.